Shugaban kwamitin da shugaban ƙasa ya kafa a kan manufar kuɗi da gyare-gyaren haraji, Taiwo Ayodele, ya mayar da martani akan zargin rashin tuntuɓar masu ruwa da tsaki. Rundunar 'yan sandan jihar Kano ta yi wa jami'anta 272 ƙarin girma. Kwamishinan ma'aikatar ilimi ta jihar Kano, Dr. Ali Haruna Makoda, ya fara kai ziyarar bazata a makarantun sakandare na jihar. Daga ƙetare kuwa, 'yan ta'adda sun kashe akalla mutane biyar tare da jikkata da dama a wani hari da suka kai wani ƙauye a kan iyakar ƙasar Kamaru da Najeriya. Masu kallon mu, Assalamu alaikum, barkanku da warhaka, sannunku da sake kasancewa da mu daga sashen labarai da al'amuran yau da kullum na tashar Muhasa. Sunana Awwal Hussein, ɗauke da cikakkun labaran. Shugaban kwamitin da shugaban ƙasa ya kafa a kan manufar kuɗi da gyare-gyaren tattalin arziki, Taiwo Ayodele, ya mayar da martani a kan zargin rashin tuntuɓar masu ruwa da tsaki. Yana mai cewa sau huɗu gwamnoni suna dakatar da su a taron da suke shiryawa wa masu wato suke shiryawa wani na kwamitin gyara a kan harajin. Oyedele, wanda yake magana a gidan talabijin na Arise TV, ya ce kwamitin sau huɗu wato ya ce kwamitin ya haɗu da akalla manya-manyan malaman addinan Musulunci akalla 120, yawancinsu daga arewacin ƙasar nan, da kuma ƙungiyar League of Democrat mai rajin kare dimokuraɗiyya domin yin tsokaci a kan sauye-sauyen haraji da ake yi a halin yanzu. Ƙudurin dai ya haifar da zazzafan muhawara, musamman ma a nan yankin na arewa. Tun da farko sai da aka gabatar da ƙudurin, wato aka gabatar da ƙudurin ga Majalisar Zartarwa na Tarayya da kuma Majalisar Zartarwa na Dattawa ƙasar nan. Rundunar 'yan sandan jihar Kano ta ƙara wa jami'anta 272 ƙarin girma. An gudanar da bikin ne a wajen shaƙatawa na manyan jami'an na 'yan sanda da ke unguwar Bompai a wannan rana ta Litinin. Wakilinmu Mujahid Wada Musa ya halarci gurin, ga kuma cikakken rahoton da ya haɗa mana.
Da yake jawabi a wajen bikin ƙarin girman, kwamishinan 'yan sandan jihar Kano, CP Salman Dogo Garba, ta bakin mai magana da yawun rundunar 'yan sandan Kanan, SP Abdullahi Haruna Kiyawa, ya ce mutane huɗu sun samu ƙarin girma daga CSP zuwa mataimakan kwamishinan 'yan sanda, wato ACP, sai mutane 50 da suka samu ƙarin girma daga DSP zuwa SP, yayin da mutane 186 suka samu ƙarin girma daga ASP zuwa DSP, inda ya ce wannan na daga cikin walwalar 'yan sanda da babban sifetar rundunar na ƙasa, IGP Kayode Adeolu, yake yi.
Kun ga yadda ko ina ya cika da farin ciki a wannan rana, wato yadda 'yan sanda suka ƙara godewa shi kansa mai girma babban sufeto general na 'yan sanda na ƙasa, IGP Kayode Adeolu Egbetokun, PhD NPM, domin kula da walwalar 'yan sanda, musamman abin da ya hada da samun ci gaba. Tabbas duk wanda ke ganin tsare-tsaren na aikin 'yan sanda zai ga cewa tana canja zani, domin ko gaskiya 'yan sanda suna samun ƙarin girma lokacin da ya kamata, wanda idan zan iya tuna wasu su zaka ga mukamin da suke kai kusan shekaru aka yi uku huɗu an samu ƙarin girma, wanda dama a yadda yake haka dama abin yake.
Wasu daga cikin waɗanda suka samu ƙarin girman sun bayyana farin cikinsu tare da yin alkawarin ci gaba da riƙe gaskiya da riƙon amana.
Ɗaya daga cikin wanda suka samu promotion daga ASP zuwa DSP. Alhamdulillah, mun gode wa Allah, mun gode wa shugabanninmu, iyaye da abokan arziki da suke taya mu da addu'a. Allah ya saka muku da alheri, za mu riƙe amanan aiki da komai, Allah ya taimake mu gaba ɗaya.
Muna cikin farin ciki sosai da ganin wannan rana na samun ƙarin girma. Mun ga masoyanmu sun zo sun taya mu farin ciki da samun wannan ƙarin girma. Sannan kuma zan miƙa godiya ga Allahu Subhanahu wa Ta'ala farko. Sannan kuma zan miƙa godiya ga ita Police Service Commission da kuma mai girma Sufeta Janar na 'yan sanda na ƙasa da wannan dama da suka ba mu na samun wannan ƙarin girma. Sannan kuma insha Allahu mun san cewa girma ya ƙaru, kuma haka responsibility shi ma ya ƙaru. Insha Allahu za mu dage, za mu yi aiki tsakani da Allah da gaskiya.
A ƙarshe kwamishinan 'yan sandan CP Dogo ya ja hankalinsu domin su ƙara jajircewa kan ayyukansu domin nauyi ne ya ƙaru a kansu. Mujahid Wada a labaran Muhasa.
Kwamishinan ma'aikatar ilimi na jihar Kano, Dr. Ali Haruna Makoda, ya kai ziyarar bazata makarantar sakandare ta maza da ke Gano a ƙaramar hukumar Dawakin Kudu.
Don ƙara inganta harkokin ilimi da gwamnatin jihar Kano ta sa a gaba. Kwamishinan ilimin na jihar Kano, Dr. Gwani Ali Haruna Makoda ne ya bayyana haka a yayin wata ziyarar bazata wadda ya kai daga cikin makarantar sakandare da ke da kuma na firamare a daidai lokacin da aka koma makarantun je ka dawo a yau Litinin domin ɗorawa daga inda aka tsaya a zangon karatu na biyu.
Ziyara ce wata ke ta bazata. Ina so in tabbatar maka duk faɗin jihar nan ko ina mun tuttura. Saboda kowanne akwai ɓangaren da zai je kwabarin, zai je duba domin ya dawo mana da rahotanni me ya faru, me ya je gani da idonsa. Mun fara shiga wato ainihin makaranta ta sakandare wadda take Gano. A nan wannan makaranta kusan wato tana da malamai ɗaya har guda 18. Amma a ciki Allah cikin ikonsa mun samu malamai tara daga ciki waɗanda su muka samu a wannan makaranta, su tara ba su riga sun zo ba. Mun gangara zuwa Wudil Commercial, da nan alhamdulillah ita kuma makaranta ce ta kwana. Na zagaya wajen da ake dafa musu abinci, na zagaya ajujuwa can, alhamdulillah mun je mun samu malamai a cikin wanda muke da su, kusan tana da malamai guda 25, kuma akwai ɗalibai da suka kai kusan 830 a wajen. Amma alhamdulillah mun samu 22 daga cikin malaman nan, wato ainihin duk gaba ɗayansu mun same su, kuma duk mun same su da daman su, mun same su a cikin aji suna koya wa yara karatu. To kuma abin da zai baka sha'awa, wannan commercial mun je mun samu a gaskiya fi sabilillahi wato yara suna karatu, malamai suna koya musu abin da ya kamata, duk da makaranta ce ta kwana. Kuma alhamdulillah yadda muka je muga ɗalibai an dawo karatun, wannan wato abu ne da yake ƙarfafa mana gwiwa. Muka sake gangarowa wajen fitowa kuma muka shiga wato ita kanta sakandare ta mata wadda take ta 'Yar Gaya. Mun samu wato ita wannan makaranta dukkan classes ɗinta a gyare suke, komai nasu yana nan intact. Amma duk komai nasu da ka sani yana nan. Mun shiga ɗakin gwaje-gwajen su wanda ake kira na laboratory, saboda musamman wanda suke harkokin karatun fasaha, kimiyya da fasaha, mun gansu shi ma lafiya lau. Sannan duk class ajujuwansu da kujeru da komai, duk komai dai ba su da wata matsala. Malaman su ma guda 15 ne, kuma dukkan su 15 ɗin da su da mata da mazan duk mun je mun same su a cikin wannan makaranta. Abin sha'awa kenan. Babban abin da ya fi ci mana tuwo a ƙwarya musamman a wannan makaranta ta sakandare ta Gano shine wato yadda muka samu ajujuwa sama da ƙasa, kuma muka samu wato ainihin awaki, wato suna kamar awaki ne ma suke kwana a gurin, domin mun samu kashin awaki a ko'ina. Na gani da idona, ni na ga abin da na gani, kuma ina so in tabbatar muku gaskiya za mu ɗauki mataki akan wannan da gaggawa.
Kwamishinan ya kuma yi bayani a kan irin tanadin da gwamnatin jihar Kano ta yi a kan ciyar da ɗaliban makaranta da na wato makarantun kwana.
Abincin nan ina ganin wato dukkan mutum ɗaya yana cin 748 ne. 748 shine ake lissafi akan kowane yaro ko kuma kowace yarinya wadda suke makarantun kwana. To idan ka duba yanayin abin da muke ciki a halin yanzu da tsada kayayyaki, ka ɗauki 748 ka ce a ba yaro ko yarinya, ai kaga abin ba zai yiwu ba. Wannan mai girma gwamna ya yi namijin ƙoƙari ya ƙara abincin nan ya tafi wato 1,000 da kusan 400 da wani abu a yanzu haka. Saboda haka shi yasa muka kira su waɗannan 'yan kwangila gabaki ɗayansu kaf da kuma su ainihin wato principal shugabannin makarantun, muka zauna da su taro, muka nuna musu mai girma gwamna abinci da kuka riga kuka kai gashi ya riga ya sahale sabon farashi, kuma bashi da kuke bi shi ma ya ce a biya ku da wannan sabon farashi. Saboda haka daga yanzu ɗin nan ina so in tabbatar maka wato gyara musu farashin nan da aka yi na kawo kayan abincin nan, kaga ai ya gyara yanayin abincin da za a ba yaro a makaranta.
Ya kuma ja hankalin iyaye da masu da su jajirce dangane da ganin 'ya'yansu sun samu nagartaccen ilimi, musamman ma a daidai lokacin da ake buƙata da su ci gaba da zuwa makaranta domin gyaran gobensu. Mai martaba Sarkin Rano Alhaji a Muhammadu Isa Umaru ya yi kira ga al'umma musulmi da su zamto masu kyawawan ɗabi'u ta yadda waɗanda ba musulmai ba za su yi sha'awar shiga addinin musulunci. Sarkin ya bayyana haka ne a wajen ƙaddamar da cibiyar da'awa a garin Tarunu da ke ƙaramar hukumar Kibiya a nan jihar Kano. Ga ci gaban labarin tare da ni Awal Hussein.
Mai martaba Sarkin Ranon ya bayyana haka ne sakamakon yadda ƙungiyar da'awa a yankin ta koka kan yaɗuwar Kiristanci da kuma yawaitar guraben bautarsu sama da 40 a iya ƙaramar hukumar Kibiya.
Rana ce da za mu daɗa gode wa Allah Da ya raya mu ya kawo mu wannan waje domin buɗe wannan masallaci na da'awa da kuma buɗe cibiyar da'awa a wannan ƙaramar hukuma ta Kibiya a wannan gari na Tarinu. Muna gode wa Allah, muna gode wa dukkanin waɗanda suka assasa gina wannan masallaci. Muna addu'a Allah ya saka musu da alkhairi. Ɗan kwamitin da'awa, muna gode muku, muna yi muku addu'a Allah ya ji kan magabatanku. Muna kuma so mu yi amfani da wannan dama sake tabbatar muku da haɗin kanmu da goyon bayan masarauta don gudanar da ire-iren waɗannan ayyuka na addinin Musulunci. Muna gode wa dukkanin waɗanda suka taimaka wajen wannan taro, Allah ya saka musu da alkhairi. Muna kuma farin ciki da ƙaruwa da Musulunci ya yi a wannan yanki. Wannan bawan Allah, mune masa fatan alkhairi, ya samu suna Malam Abdullahi, mune masa fatan alkhairi, muna kuma tabbatar masa da cewa ya zama ɗan uwanmu 100%. Muna so kuma mu sake yin amfani da wannan dama sake kira ga jama'a wannan yanki. Kamar yadda kuka gani, da yawa an karɓi addinin Musulunci. Shi kuma addinin Musulunci ba abin da yake da buƙata irin zaman lafiya da haɗin kai da son juna da taimakawa juna. Sauran 'yan uwa waɗanda ba su karɓi addinin Musulunci ba, a ci gaba da mu'amala da su kyakkyawa, ana jansa a jiki a hankali a hankalin Allah ya nufa sai su ma su miƙa wuya.
Shugaban ƙaramar hukumar Kibiya, wanda mataimakinsa Injiniya Nasiru Adamu Kibiya ya wakilta, ya bayyana shirinsu na goyon bayan ƙungiyoyin da'awa a yankin.
Wannan aba ta da'awa haƙƙi ne na kowa, abu ne da ya shafi kowa. Dukkanin musulmi lalle ya kamata mu tashi mai abin da zai taimake mu a duniyarmu da lahiranmu. Wannan ƙaramar hukuma ta Kibiya akwai abokan zamanmu wanda Allah bai nufe su da samun hasken musulunci ba, kuma muna tare da su, ‘yan uwanmu ne, muna da buƙatar su zo su samu wannan haske domin su ɗanɗana zaƙin musulunci. A wancan sati da ya wuce, wakilan Kiristoci sun zo wannan ƙaramar hukuma tamu ta Kibiya, a inda lissafi nuna muna da wajen coci wajen guda 40 a ƙaramar hukumar Kibiya. I was shocked gaskiya, saboda sai ka ga abin kamar abin bai kai ga haka ba. Ashe ƙaramar hukumar Kibiya har za ta samu kamar coci guda 40. To lalle ya kamata akwai aiki a gabanmu da ya kamata mu tashi domin dawo da 'yan uwanmu cikin da'ira domin su samu ɗanɗanon haske na musulunci, domin su samu rahama a gurin Ubangiji.
Manyan jagorori da masu faɗa a ji a yankin irin su Sanata UK Umar MNI OON Durban Rano da Honorable Garba Shehu Fammar da Adamu Aliyu Kibiya da Honorable Kabiru Alhassan Rurum sun sha alwashin yin abin da ya dace domin magance wannan matsala. Awal Hussein Adam a labaran Muhasa.
Tsohon manajan daraktan Kasko Bala Inuwa ya soki hukumar yaƙi da ta wato hukumar yaƙi da rashawa ta jihar Kano bisa zargin watsi da umarnin kotu. Lauyansa Ibrahim Tahir ya ce sun samu umarnin kotu da ta haramtawa hukumar yaƙi da rashawa ta jihar Kano taɓa kadarorin Bala Inuwa. Amma tuni ƙungiyar yaƙi da rashawa da ta yi martani, inda ta zargi tsohon manajan daraktan cewa ya nemi umarnin kotu ta haramtacciyar hanya. Hukumar na zargin Bala Inuwa da mallakawa kansa kadarori ta hanyar almundahana da kuɗi na dukiyar al'umma, inda suka bayyana cewa ya tara wasu kuɗi da suka kai kimanin naira miliyan 4,000.
Hukumar ta yaƙi da cin hanci da rashawa ta bayyana kadarorin da ta kama, wato da ta kama, sun ƙunshi gidaje da wasu muhimman kadarori waɗanda ta ce an samo su daga kuɗaɗen haramun. Wannan zargi ya jawo cece-kuce tsakanin ɓangarorin biyu, inda Bala Inuwa ke musanta dukkanin zarge-zargen da hukumar take yi masa na tattara kuɗi ba bisa ƙa'ida ba. Tsohon manajan daraktan hukumar Kasko Ibrahim Tahir ya zargi shugaban hukumar ƙorafe-ƙorafe da yaƙi da cin hanci da rashawa Barista Muhuyi Magaji Rimin Gado da yin fatali da umarnin kotu. Kuna tare ne da sashen labarai da al'amuran yau da kullum na tashar Muhasa mai yaɗa shirye-shiryensa a kan mita 170 a kan Decoder Star Times. Za ku iya sauraro ko kallon shirye-shiryenmu a adireshinmu na intanet a www.muhasatvr.ng ko kuma a sauke manhajar Muhasa daga Play Store. Kana za ku iya bibiyar mu a shafukanmu na sada zumunta kamar su Facebook, Instagram, X as Muhasa TBR, kuma kwalli shirye-shiryen namu duka ta YouTube a @MuhasaTBR. To madalla, barkanmu da dawowa. Sarkin fadar Ahulu da ke Badagire Oba Sageru James ya naɗa Alhaji Muhammadu Umar a matsayin sarkin Fulanin Badagire ta jihar Legas. Lokacin da yake mika sandar sarauta ga Alhaji Umaru, Oba James ya bayyana cewa Fulani mutane ne masu ƙaunar zaman lafiya. Sarkin na Ohulu ya ce gadon sarautar Fulani mai girma ce da daraja, amma Allah ne ya bashi kuma zai masa jagoranci. Uba James ya buƙaci sarkin Fulani ya tashi tsaye wajen magance matsalolin rikicin al'ummar Fulani da wato a masarautarsa, musamman ma na makiyaya da Fulani. Sarkin ya kuma buƙace shi da ya samar da wakilansa a cikin al'ummarsa ta Badagare domin tabbatar da kyakkyawar alaƙa da kuma sanin halin da ake ciki a kodayaushe. A irin wannan lokacin na sanyi ake samun buji na kayan miya da rahusa, sai dai kuma a wannan shekara al'amarin ya sha bamban. Wanda hakan ya sanya abokiyar aikinmu Maryam Shafi'u Sabaru ta ziyarci kasuwanni a birnin Kano domin haɗa mana cikakken rahoto.
Albasa na zuwa ne a lokacin sanyi da sauƙin kuɗi sakamakon sauran lokutan, amma a halin yanzu abin ba haka yake ba. Al'umma da dama suna kokawa akan tsadar albasar. Hakan ya sa Muhasa Rediyo Talabijin ta ziyarci kasuwar 'yan kaba, muka samu jin ta bakin sakataren 'yan albasar.
Eh, gaskiya farashin albasa ya fara raguwa gaskiya daga kamar yadda yake a baya. Dan da ana sayarwa 250, 270, amma yanzu gaskiya yayi ƙasa daga haka, dan yana sayarwa 200, 220 a yanzu. 220,000, da 250,000 zuwa 270,000 ake sayarwa. To amma yanzu ya koma 200,000, 220,000. Abin da yake sawa bai wuce abu ɗaya zuwa biyu ba. Na farko asalin tun daga wajen noman iri. Tun daga iri da mutane suke manoma da suke saya da kuma taki shine asalin abin da ke asasawa. Bayan nan kuma sai babban matsalar da gwamnati ta yi na shine cire tallafin man fetur da ta yi, saboda kayan mafi akasari da ake kawo shi daga nesa ake kawo. Misali, inda ake kawo albasa yanzu daga Sokoto sai Yobe State, to kin ga guri ne wanda ke dole sai an biya transport. To kuma kin ga transport ya yi tsada, tunda mai ya yi tsada dole transport ya yi tsada. Da ɗaya to yana daga cikin ɗaya daga cikin abin da ya sa ya assasa albasa take ta ƙara tsada.
Haka kuma su ma wasu daga cikin masu sai da albasar mai ganye da mara ganye sun bayyana mana yadda abin yake.
A kamar yanzu abin da yake gudana yanzu ta ɗan rage kuɗi, a kamar kwanakin baya da suka wuce ana sayar ta 250, 260, yanzu ta ɗan dawo 200, kaga kuwa ta rage farashi.
Mara lawashi ta fi tsada a yanzu. Farashin mai lawashi ga ta nan kala ce ta kai kaman guda huɗu ko biyar muke da ita. Akwai ɗaurin da ake kawo shi daga Yobe State ko da ake kawo shi daga Sokoto. Muna da tamu ta gida ta Arewa, ga ta nan ita ce irin wannan. To idan aka samu kaya mun waye gari kasuwa kaya da yawa, to ana sayan kaya arha zai sauka. Idan aka waye gari babu, mu kasuwar mu ba ruwanta da wai yau abin da aka saya jiya shi za a saya yau.
Su ma a nasu ɓangaren iyayenmu mata masu amfani da albasar suna kokawa akan yadda albasar ta gagare su a yanzu.
Ina siyan albasa. Eh to gaskiya akwai dai tsada, wani zubin ka ji ta tayi sama, wani zubin kuma ka ji ta tayi ƙasa. Amma dai Muna dai addu'ar Allah ya kawo mana sauƙi da sassauci sakamakon tsadar ta ma yanzu ta ma fi yawa. Ta 500 ɗin da yanzu idan ka duba ta ma ƙarshe ita ce 1000 yanzu.
Ina siyan albasa ba kamar da ba ne, saboda ta yi tsada. To da ina siye ta 250, yanzu ina siyan ta 300.
Maryam Shafi'u Sabaru a labaran Muhasa.
Tsananin tsadar rayuwa da ke ƙara jefa al'umma cikin halin ƙaƙanikayi da kuma tsanantar ababen hawa da kuma tsadar ababen hawa, hakan ya sa wasu daga cikin mata ke hawa gefen adaidaita sahu da nufin samun ragi na kuɗin mota. Ko me yasa matan ke wannan ɗabi'a, ko kuma me yasa suke bin ababen hawa da neman sassauci da makalewa a gefen adaidaita sahu? Hakan ya sanya abokiyar aikinmu Humaira Tijjani Abdulkadir ita ma ta haɗa mana cikakken rahoto dangane da wannan batu.
A wani bincike da gidan rediyo da talabijin na Muhasa ya gudanar, ya gano cewar wasu daga cikin 'yan mata da matan aure gami da 'yan mata 'yan makaranta na hawa gefen a daidaita sahu da nufin samun ragi na abin hawa, duba da matsin rayuwa da ake fuskanta, kamar yadda wasu da muka zanta da su suka bayyana mana.
Da yanda yanayin fetur ɗin nan ya fara tsada, ya yi tsada da yawa. Ina hawa in za a kai ni 300 ko 200, za a iya kai ni idan na hau ₦100, musamman ma in za mu tafi makaranta. Idan aka cika a daidaitan nan ana hawa gefen adaidaita yawanci. To ai in dai zan zauna ni bana zama irin gab da gab ɗin nan, sai dai na zauna a gefe, kuma saboda yanayin fetur ne, da ba don haka ba ni ban taɓa hawa gefen adaidaita ba. Yawanci ma in zan hau sai dai in za mu tafi makaranta ko mun cika a daidaitan nan, gaskiya ni ban fiye hawa ba, in kin ga na hau sai dai dole.
Gaskiya dai game da yanayin adaidaita, gami da yadda gaskiya kuɗin adaidaita ya yi tsada. Dole sai dai idan kana da baka da kuɗi enough kuɗin da zaka hau a daidaita, sai dai ka hau gefe ka ba da abin da ya samu. Tunda kun ga dai yanzu yanayin da ake ciki, ko a addinance ma kin ga bai dace ba, amma kuma zaki la'akari da yanayin rashin kuɗi da ake fama da shi da kuma dai matsaloli ƙasar mu. Gaskiya akwai gyara a ƙasar mu fi sabilillahi. Ya kamata shugabanninmu su duba su agaza.
Magana ta gaskiya akwai matsi, wata za ta zo ma ba ta da kuɗin, kuma wasu ma yawanci baƙi ne ba su san guraren da za su je ba. Dole sai an sun tambaya, wasu ma ba su da kuɗin a hannunsu, dole za ka iya taimaka musu. Wasu kuma kamar waɗanda suke zuwa kasuwa ne, musamman mu nan 'yan kaba. Za ki ga sun zo kasuwa, wata ɗan abin da za ta siya ma riba bai fi iya ci da 'ya'yanta ba. Kuma ta zo kuɗin motar ya yi yawa, inda za ta je da nisa. Yanzu wata ta zo ta sai kamar kayan 2,000 ko 3,000, yawanci kuɗin motar ta zuwa da dawowa za ta iya kashe 1,500, wata 2,000. Kin ga riba ba ta dawo da wannan kuɗin ba. Dole za su ɗan yi attachment a haɗu su da yawa, wasu a ciki wasu a waje. Kamar su biyar haka, uku da kaya a ciki, wani lokacin ma har a sama mu sa kaya, to su kuma a gefe za su ɗan yi maleji.
Gaskiya ina ɗauka. Sakamakon kin san yanayin rayuwar nan yanda ake ciki. Buhari ya gama tuni ya karɓa. Kuɗaɗen iyayenmu mata baya iya kaiwa, kuma hanyar da muke shi suke. Mun ɗauki kaya yayi yawa, dole in suna son buƙatar mu tafi da su za su ɗan zauna su maƙale a gefe mu tafi da su. Saboda kuɗin su baya kaiwa.
Hakan ba daidai ba ne a addinin Musulunci?
Eh, gaskiya hakan ba daidai ba ne, amma akwai yanayin yanda ake zama yanda mace ma ba ta raɓi jikin namiji ba. Idan ka ɗan matsa ka matse jikinka ka tsaya tsakiya, za ka iya ɗaukan mata biyu ma a gefe ka tafi da su ba tare da sun taɓa jikinka ba. Sai dai kuma an zo kwana ko gargada, wata in ta firgita za ta iya matsowa ciki, to shine yanayin da za ta iya shafar jikinka.
Humaira Tijjani Abdulkadir a labaran Muhasa.
Yanzu kuma labaran namu zai ƙallaka zuwa ga ƙasashen ƙetare, inda 'yan ta'adda suka kashe akalla mutane biyar tare da jikkata da dama a wani hari da suka kai wa wani ƙauye a kan iyakar ƙasar nan da ƙasar Kamaru. Da majalisa mai wakiltar yankin a majalisar dokoki ta ƙasar ta Kamaru mai suna Martin Tro ne ya bayyana haka ga manema labarai. A cewar Tiyoga, harin martani ne a kan harin da sojojin ƙasar suka kai wa 'yan ta'adda inda suka kashe da dama daga cikinsu. Wannan hari shine na baya-bayan nan na wanda wato na baya-bayan nan a fafatawar da sojoji masu ta da masu suke yi da masu ta da ƙayar baya a yankin, inda yankin yake ci gaba da buɗe sabon feji na rikice-rikice a kan iyakar ƙasar nan da ƙasar Kamaru.
Ƙasar Amurka na shirin ba da sanarwar sassaucin takunkumin da ta sanya a kan kayan agajin jin kai da kuma wutar lantarki ga al'ummar ƙasar Siriya, kamar yadda majiyoyi da ke fitowa da masaniya akan wannan labari suka bayyana. Duk da wannan sauyi, gwamnatin Joe Biden ya ci gaba da kiyaye tsauraran takunkumi wanda ke nuna wani aikin ɗaiɗaita tsakanin agaji da kuma ake ci gaba da fuskanta a ƙasan yankin. Ana sa ran sassauta takunkumin zai faranta wa shugabanni na Siriya, musamman ma ƙungiyar Hayat Tahrir al-Sham, wato HTS, wacce ta jagoranci tawayen baya-bayan nan da ya kawo ƙarshen mulkin iyalan Assad, wato Bashar al-Assad, sama da shekaru 50. Matakin dai ya biyo bayan tarukan da dama da aka yi tsakanin jami'an Amurka da sababbin shugabanni na ƙasar ta Amurka, ciki har da wakilai daga wata wannan ƙungiya ta HTS, ɓangaren da ya taɓa kulla alaka da Alka'ida, amma tun daga wancan lokacin suka warware kuma aka kawo ƙarshen mulkin Bashar al-Assad. To da haka ne muka kawo ƙarshen labaran namu na wannan lokaci, sai dai kafin mu sallama da ku ga maimacin bitan muhimman kanunsu da kuka ji tun daga fari. Kun ji cewa shugaban kwamitin da shugaban ƙasa ya kafa kan manufar kuɗi da gyaran tattalin arziki da kuma gyaran haraji, Taiwo Ayodele, ya mayar da martani kan zargin rashin tuntuɓar masu ruwa da tsaki, yana mai cewa sau huɗu gwamnoni suna dakatar da taron da aka shirya, musamman na kwamitin gyaran haraji. Haka ma dai rundunar 'yan sandan jihar Kano ta yi wa jami'anta 272 ƙarin girma a birnin Kano. Kwamishinan ma'aikatar ilimi na jihar Kano, Dr. Ali Haruna Makoda, ya fara ziyarar kai bazata a makarantun sakandare da firamare na jihar. Daga ƙetare kuwa, 'yan ta'adda sun kashe akalla mutane biyar tare da jikkata da dama a wani hari da suka kai a kan iyakar Najeriya da ƙasar Kamaru. A madadin wadda ta shirya labaran kuma ta tace, Amina Yahayadin, sunana Awal Hussein nake muku fatan alkhairi da fatan za ku huta lafiya.